Lage. Male sannu.
Ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu. To alhamdulillahi, yau za ku ji ni da za ku ga kuna jin mu da 'yan dambe daban-daban. A yau za ku ji ni da Shagon Basiru, wanda shi ma na ɓangaren Gurmaɗa ne, wanda za mu tattauna da shi a wannan lokaci. Da farko Shagon Basiru, ka yi wa masu saurare sallama.
Assalamu alaikum iyayen gidanmu, fatan an tashi lafiya, kowa ya ji daɗin sai ya huta.
To alhamdulillah Shagon Basiru, da farko wai ya sunanka na gaskiya tukun?
Suna na gaskiya Suleiman.
Suleiman. To Suleiman, a ina aka haife ka?
Eh to ni dai nan Kebbi na, amma dai ko cikin Kebbin ina ƙauye.
Ƙauye wanne local government?
Bagudo.
Bagudo local government. To a Shagon Basiru, ya aka yi ka samu Shagon Basiru?
Eh gaskiya ina da mai gida ne Basiru, irin damben nan da ake yi na can gida. Ka san mu dama dambe al'ada ce gare mu. Ko taso sai yayi, sai dai wani ya ji ya kama yi da yawa da yawa, wani bai zai kama yi da yawa, amma shi ma dai gaskiya har ina damben ba mu ba wari ko na fara damben ma ɗan so mu barin dambe. To kuma sai ya ɗan samu matsala a ƙafansa sai ya karye. To shi yasa ba kowa ɗan fahimce shi ba irin haka nan, amma shi ma dai baki nasa lokacin irin damben nan da ake haka na gida, damben in haji ya kai ana ce damben tumu haka dai sai ya bi jiki. To shi kenan sai ya zama Shagon Basiru.
To alhamdulillah Shagon Basiru, na ji daɗi da wannan kalmar magana da ka faɗa. Da yawa wasu dama suna ta tunani da irin wannan, suna so su ji. Wai a da a gida kamar a ƙauye, kamar yadda kuke wannan dambe na kwamɓala ake cewa nan aje nan garin aje nan a yi. Wai an ce wai ana yin dambe ma kamar wai saurayi da saurayi sun haɗa kasayya, sai a ce a zo a buga dambe, wanda ya buge wani shi za a bawa. Wai ya wannan magana take?
Eh gaskiya duk akwai masu yin haka nan. Sosai akwai masu yin haka nan. Ko ni dai bakin na wuta shi na ga wanda sun kai haka nan a cikin garinmu. Damben yarinya. Budurwa sun yi wannan damben sosai.
Idan aka buga?
Buga damben za su yi, ba a ma rubu kamar irin nan ne a zan damben gasa ne, za su kama yin dambe ne, ba ma irin wani damben jaye-jaye ko wani ana so ka kauce, kawai za su kama ta yi ɗaya ne, za su kama ta yi har wanda an kai ƙari ne shi kenan. Shi wannan na sha na ga wannan damben sosai, amma dai ni ban taɓa yi ba gaskiya.
Kai baka taɓa yi ba kuma mai gidanka bai taɓa yi ba?
Ko na Eh to wannan lokacin ko yayi shi ma dai ban sani ba, don saboda kaga dai shi ya zama babban mutum ya ban ga dattijo ne bisa gare ni.
To Shagon Basiru, kafin ku fara fitowa ku taho, misali mu ce ku fito wato gari dambe a wannan lokaci, me ya baka sha'awa da fitowa ka shigo cikin birni ka zo kai dambe?
Eh gaskiya ne bani sha'awa, ni ma kaga muna ɗan ganin a ce muna ganin irin wanda muke dambe da sunan gidan. Ka san can mu gaba ɗaya muna iya bugun junan mu ɗan garin can ɗan garin ga. To irin haka nan sai ka ji ai kwana biyu in ka yi dambe da shi ka buge shi, ko kuma ya buge ka, ko kuma dai daga gani dai ka san bai yan maka, kwana biyu sai ka ji an ce ai gashi can ya yi dambe ya ci mota ko ya ci mashin, ko kuma sai ga na a suka cikin duniya a ce ai shine wannan na wannan wannan, sai ta mamaki. To kawai shi na mu ma abin sai ba mu sha kawai sai muka ce bari mu gwada mu gani namu sa'a mu.
To misali da ka fito daga garinku, a wane gari ka fara jira a cikin birni ka fara yin dambe?
Inda na fara dambe hitowa na cikin Lagos na fara dambe.
Da wa ka yi?
Gaskiya wani yaron shagon mada ne, amma yanzu abin ya ban iya kawo shi, ko yana nan ya dambe ko ya bari, ko a jinin kwalara ake kiransa lokacin, a jinin kwalara ake kiransa.
To kai ya bige ko kai ne ka bige shi?
Ni shi ya buge ni.
Shi ya bige ka?
Eh.
To wannan kisan da ya ma na farko, baka ji tsoro ba ka koma gida?
Gaskiya ban ji tsoro lokacin, gaskiya abin da ke ɗan bani tsoro irin faɗace-faɗacen da ake yin nan shi ya ƙara tasowa min hankali, ba wai damben ba. To shi ne gaba ɗaya sai na hirgice gaba ɗaya, sai in ji gidan nake so ga lokacin saboda ban saba hitowa ba. Amma yanzu faɗa don an ce an yi faɗa an kashe mutum ko an yi wani abu, gaskiya hankali na bai tashi ina haka nan.
Yanzu gabaki ɗaya ka tsige kawai, kai ma yanzu ko me ba za ka fito a dama da kai.
Gaskiya yanzu ni ba, amma da gaskiya na shi ya tasowa min hankali ga lokacin nan don na tsoraci.
To yanzu Shagon Basiru, kana sa ran kamar gasa da ake sassawa ko mota ko abin nan, kana sa ran kai ma da ka ci, ko kuma dai ka dai kawai fito ne ka kalle su su ƴan uwan naka su ci?
Ni ma ina sa ran in ci dambe, ina sa ran in ci ko me an kasa in Allah ya yarda, ina sa ran haka nan ga zuciya na.
To yanzu a ƴan dambe wanda kuka fafata wasan dambe da su, a misali a ce manya ƴan tashe, wane ne wanda kuka taɓa yin dambe da shi a wannan rukunin?
Na yanzu wannan lokacin da ake ciki.
Eh, tun daga fitowar ka fa. A ƴan tashe wanda aka sani misali, wani waye wanda kuka zo kuka buga dambe da shi na a zo a gani?
Eh, to gaskiya ɗan tashi misali kaga na dambe na Ali nan gidan dambe ya kai dambe uku da shi.
To.
Mun yi dambe da shi sosai.
Kisa nawa ya ma ko kai masa?
Ya yi min kisa biyu. Amma ni ban kasa ba gaskiya.
Baka taɓa kashe shi ba?
Eh.
To amma yanzu ina ji dai ka haƙura da fansa ko tunda kana ta tunanin ba za ka iya rama ba?
Gaskiya ba wani da ba ma cikin sara ina kashe ni saboda dambe shi shina ma irin damben da nake so.
Eh.
Kawai dai ni ban ma taɓa jin tsoronsa ba ko ɗan kaɗan cikin rayuwata saboda shi yana irin damben da nake so.
To wanne irin dambe ne wanda kake so?
Shi saboda shi bai da hankuri.
Eh.
Yanzu yana kawo sannan ni ka san dambe na in dai ka kula da dambe na ba yawan gudu nake yi ba haka nan. In ba wahala ta kai wahala ba. To ina son irin mai zuciyan kawai ko a buge shi ko ya buge ni.
Eh.
Allah.
To yanzu misali za mu ce tunda kana wannan gari na Maraba, me ya baka sha'awa da wannan wasa da kaga manya-manyan 'yan dambe sun cika a cikin wannan gida na garin Maraba, kuma kai ma ka zo ka zauna kake so ka cimma burinka?
Eh, to abin da yake bani sha'awa na da kaga shi a watan Aisha nan misali yaro ne, ai yaro mai dan ƙaramin yaro ma.
Na'am.
Sosai ma dan ƙaramin yaro dan gida gida ma irin nan mai saka nan wasu ba ko takaicin ma da mai mu ma karan gasa muna mai hada babban gadan mai ne ke kan gadan mai ke.
Eh.
To lokacin sai ya ce hizo nan sai muka ce kai mu lokacin da yake muna noma sai muka mun kama noma mu sai mun ƙyale shi yake sai wutowansa.
Eh.
Duka duka ai bakin bare ne ya fara hitowa zuwa bana mun ka zo Birnin Kebbi da shi mun ka zo maka bakin nan da nan sai mun kuma daga nan na dai sai wani lokaci sai samu hito yi wannan to shikenan da yake kaga Allah ya mai doguwa kuma shikenan sai ya daga.
Sai ya daga.
Ya daga.
Kuma dama shi komai lokaci ne daga wannan sai ya ɗauka.
Komai lokaci ne sosai ma.
To Shagon Basiru, kana yin dambe kuma misali kamar yadda ka fara fito wannan yanzu har da kanka ka faɗa yanzu baka jin tsoron ko da waye ka kara da shi. Wacce wahala ka taɓa sha a dambe wacce baka taɓa manta da ita ba ka fito ka tun da ka fara damben ka?
To wahala kan dambe dambe ai sai dai kawai in yayi na yake ya dan ci gashi gashi amma ai dambe ana ko dambe za ka yi sosai ka ci ka wahala.
Nufi na wani kisa aka taɓa ma wanda ba za ka taɓa manta da shi ba?
Eh, to gaskiya a yi min wani kan ɗaya lon sikido. Ya yi min wani kisa.
Na'am, a ina ne?
Bini.
Eh.
Gaskiya kisan nan ya kama ni sosai. Magana gaskiya don saboda mu muna dambe da shi gaskiya ina babba shi wahala sosai gaskiya sosai.
Eh.
To amma ran da za mu yi damben nan da shi wannan damben ba wani kauce kauce kawai yunkura da ne sai yunkura wanda ban dai sai da kawai haka na san mun yi wannan.
Eh.
Kawai sai ga na aji. Yayi awahi biyo ni shi ma awahi haɗin yadda ya gama na shirme da shi ka sai miƙi.
Eh.
To kisan nan ya bata mai saboda bancin na faɗi na fuska na goge.
Eh.
Kuma dai kaina ya kama ciwo na kwana dare nan ban ji daɗi ba gaskiya.
Wato Shagon Basiru kawai amarya kuke ba kai aune ba sai gani kai ana ɗaga ka kenan.
Eh, gaskiya haka dan mai yanzu. Karo guda ne mun gare shi ba wani kafin nan. Ai muna da mai sosai.
To da aka ɗaga ka ka waye me ka ya ka ji?
A san wannan mun saba da jini ai shikenan zo na ji na dawo na san da yanzu halin da nake ciki na san na shiga cikin wani hali da.
Eh.
Na san yadda nake da yanzu kan.
To ba kai kwaɗayin ka sa ran zaka rama ba ko kuma wannan abin ya sa ka ɗan tsorata da shi yanzu?
Gaskiya yanzu dukan za sa nan kaji gaskiya har yanzu dai ban ji ta ba. Ana an bubbuge ni sosai wasu bugu ma da aka yi ana min su sosai na ji su amma gaskiya ni ban taɓa jin ɗan dambe da mun kai dambe da shi wai in ji da cewa ban son abin ga su ai ni ba matsala na su ne kakin bani dambe waɗanda kamar ko sun kashe ni ko kuma a mun sha yin dambe da su kawai na kama sai su ki bani dambe.
To Shagon Basiru, wani kisa kai kuma ka taɓa yi wanda kisan nan da kai sai da ka tausaya wa wanda ka bige shi?
Eh, to gaskiya nan kan na yi kisa suwa amma da irin kisan nan gaskiya na yi yawan yin su can ka san damben ina da yin damben ƙauyen nan irin can gaskiya mun sha yin su. Amma nan gaskiya dai duk wannan buga dai ba wani kisan zan tausaya mai ba ne na yi gaskiya.
Kisan da kai Ba wanda zaka tausaya ba ne.
Eh. Eh, gaskiya na duk ban yi ma kowa irin haka nan ba amma dai na sha buge amma inda irin
To shi a ƙauyen wa kai yi wa?
Gaskiya na ma wani shi da na buge shi gaskiya ga lokacin nan ya hau sai da hauren sai da banci haure na ta kuma da ya faɗi kuma sai da goce ka haɗa.
Ka tausaya masa?
Gaskiya na tausaya saboda ya wahala don ni ma karan kai na sa abin a gare ni ga lokacin nan.
To Shagon Basiru, me fatan ka da masoya tunda dai yanzu dai kai dai gashi yanzu ka fito kuma kana kan tsaye da tsayin kafa ka tsaya akan wasa wanda zaka buga, me fatan ka da masoya?
Gaskiya fata na da su kawai Allah ya sa mu ga musu abin da za su ji daɗi su yaba mu kuma mu gwanye da kowa lafiya kuma muna musu fata alheri.
To masu kallon mu da sauraron mu dai kuna tare da ni, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe.
A wanda muke cikin wannan gari na Maraban Nyanya, gidan Idris Ɓamɓarewa. Kuma in Allah da muna nan tare da ku, ku ci gaba da biyo mu. Za mu dinga kawo muku wasanni sosai a tashoshinmu na dambe. Akwai muna da tashoshi da yawa wanda muke haska wasan dambe a faɗin Najeriya, kamar yadda kuke kallo a wannan gida na gidan Idris Ɓamɓarewa. Akwai wato muna da Duniyar Dambe, dama ta gidan ce, mu kuma da muka shigo mu ma Musbahu Kano da damben mazaje da damben sport da kai da kuma Nigerian dambe. To duka dai muna tare a cikin wannan gida na gidan Idris Ɓamɓarewa. Kuma insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu, duk wainar da ake toyawa a cikin wannan gida za ku gamma da ita, kuma da sauran 'yan dambe, duk wasu 'yan dambe wanda suke nan Allah da za ku ji mu da su ɗaya bayan ɗaya. Sannan ina ƙara gaya wa masu saurare dai, kada ku manta a cikin yanayin kwana biyu kun ga ba ku ga mu ba, to alhamdulillahi gashi mun dawo bakin daga sakamakon yanayin mun dan koma irin dan aikin da muke dan yin da ne. Kun san muna aikin POP da sauransu, kuma muna sai da takalma da shaddodi kamar yadda kuke kallo muke dan sassa muku kuke kallo. Duk wanda yake da sha'awa ya sai shaddodi ko takalma ko abin nan, insha Allah ya kira mu, za mu turo masa samfur ya gani. In ya gani in yayi, ko a wanne gari yake, in Allah ya da ko dila nawa kake so shadda za mu baka, za mu kawo maka akan sari ba da tsada ba. Ko takalman kake so shi ma, ko dozin nawa kake so shi ma, za mu baka katan katan, za mu baka shi akan sari ba da tsada ba. Za ku iya neman mu a wannan lamba kamar haka: 07044 92 59 83. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Wato godiya muke da wannan kai ma tattako da kai yanzu yanzu da suka fara ganin mu da kai a wannan lokaci. Me fatan ka na ƙarshe?
Fata na ƙarshe gaskiya mun gode masu mu, Allah ya sa dai mu yi musu abin da za mu burge su, su ji daɗi, su yaba mu ma. Allah ya sa mu gama wannan wasan lafiya.
To Shagon Basiru kenan kuka ji da shi a wannan lokaci. Shagon Basiru, mun gode. Yanzu a gurguje za ku ji ni da za mu ce sakatare na wannan gida wanda za mu tattauna, wato mai Duniyar Dambe shi kansa. Kun ga dai da yawa kuna ganin Duniyar Dambe ba ku san kowa ba, amma yanzu za ku mu dan tattauna da shi na minti 2 a taƙaice da irin shirin da suka yi wa musamman wannan Lahadi za a yi wannan wasa a wannan gida. Saboda haka bismillah, mai Duniyar Dambe. To a masu kalmar sauraron mu, alhamdulillahi, kamar dai yadda kuke kallo kuna tare da ni naku Musbahu Kano YouTube. Kuma a wannan lokaci yanzu ko inda kuka ganni da wannan shine Duniyar Dambe. Kuna ganin Duniyar Dambe tana yawo ko ina ko ina. To shi da yake dai yana nan a duniyar dambensa a gidan Idris Bambara. Saboda haka yanzu da farko kafin in ce komai, mai Duniyar Dambe, zan sa yi wa al'umma sallama, sannan mu dan tattauna minti 2 mu ji irin shirin da suka yi a wannan Lahadi da ke Maraban Nyanya, mu ji irin wasannin da aka tanada a cikin wannan gida, tunda shine sakatare na wannan gida. Kuma Allah ya so da farko, me zaka cewa masoya mai Duniyar Dambe? Kofi. To alhamdulillah, sana'ar mu ce kusan ita ce ta farko wacce muka fara yi, sakamakon kuma mun hau ɓangaren harkar media muka ɗan yi baya baya. To alhamdulillah, yanzu mun koma kan harkokin sana'ar mu da duk wanda yake so za a yi masa duk a garin da kake zaka iya kira na in Allah ya so ya da yawa mun haɗu da wasu wanda suka san mu, kuma muka haɗu su a garuruwa daban-daban wanda muka je muna wannan aiki na POP. Insha Allah rabi ku biyo ni, ni na naku da Musbahu Kano. In Allah da za ku dinga samun komai irin na ɓangaren harkar POP ko screening ko fenti ko takalma ko shaddodi, ku biyo ni ta wannan lamba in Allah da. Ina kowa fatan alkhairi.
Ana da dogo barka da yaƙi. Maza in gauta ta kama daji. Haba ku dakata barwana na ɗan ta gaya ka tashi in kana tashi.
Ya aka ya za a yi?
Kuma ka falka in kana falkawa na ɗan ta gaye dogo. Yanzu yaƙi ya kai gare ka. Ɗan ta gaya in ya aje kaya sai kai dogo na ɗan ta gaye ba. Haye maka. Asama wa abu dauta ƙauna aminu. Girka mun da Allah tsoho albarka. Dogo in ya ɗaura hannu.
Gaba. Ale Argungu na koda ta kaɗan sandan Najeriya. Ale Argungu bare na taka. Haba ɗan faɗa na goda taka. Haba ɗan faɗa kai mai siga da bare na ba. Dogo iya ɗaura hannu. A rinka karatu dai da sallah. Kai a rinka karatu dai da sallah. Jama'a mu rinka kwana salati.